أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في
ظلمات لا يبصرون. Masaluhum ai siffarsu a cikin munafunci, wato Ubangiji ne mana bayanin munafukai. To siffarsu a cikin munafuncin da suke yi kamar sallar da sauka da nara, kamar mutumin da wato ya kunna wato wuta ne, ya kunna fitila fi zulmatin a cikin duhu. Falamma adaat, yayin da ta haskaka ma haulahu abin da yake gefensa, ya ga duk abin da yake gefensa, kuma ya ji dumi da wannan wutar, kuma ya aminta mai ma ya haku daga abin da yake tsoronsa, to zahaballahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da wannan hasken nasu, ai alfahu ya fice shi. Wato waje ma'ad-damira, wato ko kuma waje ma'ad-damiru mura'atu limanan lazi wa tarakahum, sai Ubangiji ya ba su fi zulmata a cikin duhu, la yabsiruna, ba sa ganin abin da yake gefen su. Mutahayyirin, suna masu dimuwa ga buran wato tafarki, suna masu tsoro. Fa kazalika haula, haka nan ma wa'annan aminu sun aminta bi izhar kalmatul imani, da bayyana kalmar imani. Eh, tunda yake idan mutum ya kalmar imani to shikenan a zahiri ya aminta. To fa idza matu, idan amma suka mutu, ja'ahumul khawf, to tsoro zai zo musu, wal azabu, da azaba.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Hum summun, su dai hum summun, su dai kurame ne, wato anil haqqi, gaburan wato jin gaskiya, fala yasma'unahu, ba za su ji shi ba sama a kabulin irin ji ta karɓa. Bukumun bebaye ne, ai khurusun bebaye ne an alkhairi, gaburan wato alkhairi, fala yaquluna, ba za su iya faɗan alheri ba. Kuma umyin makafi ne gaburan wato tafarkin shari'a, ba za su ga tafarkin shari'a ba. Fahum la yarji'una, su dai ba za su dawo ba gaburan bata.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق.
Wara'atun mubarak. Au kasayyibin, ko kuma su zamo misalin su, ai ma'ana misalin su kasayyibin, ai kamar wato ma'abuta wato ruwan sama ne, wato me wato ai wato ruwan saman nan da yake sauka mina sama'i daga sama, ai mina sahabi kenan, daga girgije, wato fihi zulmatin, wa fihi zulmatun, akwai wato dubbai wato a cikin sa, a cikin wannan girgije, mutakasifatun mai kauri, wa ra'adun, da wato walƙiya, wato da walƙiya. To shi dai walƙiyan nan an ce mala'ika ne wanda aka wakilta da wannan walƙiyar. Wani ƙaurin kuma aka ce wato ra'adu sautin ita walƙiyar kenan, wato ita tsawa kai, wa waradun da tsawa, ai huwal malaku, shine mala'ika wanda aka wakilta da wannan yin tsawar. Wani ƙaurin aka ce kuma sautin sa ne. Wa barqun, da kuma wato walƙiya, wato da walƙiya da take haskawa, ai lam'anu sautihi, walƙawar kirfansa wanda yake tsawatarwa bihi da shi.
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر
Hazaral maut, suna sanya su wa'annan ma'abuta wato girgije na ma'abuta ruwan nan, suna sanya ‘yan yatsunsu fi azanihim a cikin kunnuwansu, saboda wato asawaki tsawa, ai shiddatu sautin ra'adi, saboda tsananin wato sautin wannan wato tsawar, don suna sa kunnensu su toshe dan kar su ji shi. Suna yin haka ne hazarar mautu, don tsoron mutuwa, min sama'iha, daga jinta. To kazalika haula, haka nan wa'annan wato su munafikan nan da kafiran nan, idza nazala alqur'anu, idan alqur'ani ya sauka, fihi zikrul kufri, a wanda aka yi ambatan kafirci a cikin sa, almushabbahi bizulmat, wanda aka manta da dufan nan, wal wa'idi, da kuma narko alaihi akan sa, almushabbahi abin kamantawa bir ra'd da tsawa, wal hujjati da hujjoji, albayyinatu mabayyaniya, wacce aka kamanta ta wato da wannan walƙiyan nan, to sai su riƙa toshe kunnuwansu don kar su ji shi, domin suna tsoron in sun ji shi kar su karkata zuwa ga imani da barin addininsu. Wa huwa indahum, su kuma wannan karkatar da barin addinin nasu mautun, mutuwa ne.
والله محيط بالكافرين.
Allah mai kewayewa ne bil kafirin da kafirai, ilman ga ilmi, kudratan da iko, ba za su tsere masa ba.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه.
Lahum mashawfi, wato walƙiya ta kusata, walƙiya ta kusata ya fyauce wato maganansu. Kullama adaa lahum, duk sanda walƙiyar ta haska musu, mashau sai su tafiya fihi a cikin wato haskensa.
وإذا أظلم عليهم قاموا.
Kamu, idan kuma ya azlama ya duhu alaihim gari su kamu, ai waƙafu sai su tsaya. Wannan shi ma wato sabon misali ne don wato raurawar wato abin da yake cikin Qur'ani na hujjoji da yake raurawar da su, yake raurawar da zukatansu, wa kuma da kuma wata zikin da kuma wato ba da gaske su limasan da abin da suka ci a cikin sa, mimma yuhibbuna, daga abin da suke so. Shikenan abin da suke so in ya zo a ciki shikenan sai su gaskata shi. Eh, wa kofin da kuma tsaya wasu amma ya kara huna ga abin da wato suke ki. Eh, in abin da suke ki ya zo sai ga suna kau da kai.
ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم.
Wato insha Allah ya so da Allah ya so da ya tafiyar da wato majitansu wa absarihim da maganansu, wato az-zahiratu mabayyaniya, kama zahaba bil batin, kamar yadda ya tafi da wato maganansu wanda suke batinai.
إن الله على كل شيء قدير.
Hakika dai Allah mai iko ne a bisa komai da ya so shi. Yana daga cikin kuma ikonsa wato tafiyar da duk abin da aka ambata ɗin nan.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ku mutane, ana nufin mutanen Makka, ku bauta wa Ubangijinku, ai ku kaɗaita shi, wanda fa shine ya halicce ku, ai shi ya fare ku ba ku kasance wani abu da babu ku, ba ku kasance komai ba, ya fare ku ya halicce ku, kuma ya halicci waɗanda ma suka gabace ku, to ku bauta masa, wato ku kalli wannan la'allakum, wato haƙiƙa ku tattaquna, kwa wato kwa ji tsoro ko kuma kwa kiyayu bi ibadati da bauta masa, wato za ku kiyayu ko kuma ku tsoraci iqabuhu wato hukubarsa. La'alla fil asli asali da taraji dan ƙauna ce, amma fi kalamihi ta'ala cikin zancen Allah ta'ala duk ta hakiki ta sakankancewa ce.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
Shine wanda ya sanya muku ƙasa firashin shimfiɗa, ai wato ya sanya ta shimfiɗa, wasu sama ya sanya muku kuma wato sama bina'an gini, wato ita ƙasa ya shimfiɗa muku ita wato a shimfiɗe, eh ita ba tana da matuƙar ba tsandauri ba, ita kuma wato mai laushi kamar katifa ba, a'a, domin idan ta yi tsawon ta zama kamar tsandauri to ƴan sabon ba za su iya yiwa a kanta ba. Min anwa'i samara, daga nau'i nau'in wato ƴaƴan itatuwa, rizqan arziki lakum gare ku, ta'kulunahu da za ku riƙa cin sa, wa ta'lafuna bihi dawabakum, za ku riƙa wato yin abincin dabbobinku a cikin sa.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Tun ta'lamu, kar ku sanya wato kishiyoyi lillahi ga Allah, ai ababan tarayya a cikin bauta kar ku sanya, wa antum ku kuma kun ta'lamuna kun san annahu cewa shi Ubangiji shine al-khaliq mahalicci, wala yakhluquna su kuma ba sa halitta ko ba za su halicci komai ba, wala yakunu ilahan illa man yakhluqu, ba wanda zai kasance Ubangiji sai wanda yake mai halitta.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Sadiqi, idan kuka zamo kuka kasance fi raibin a cikin kokonto mimma nazzalna daga abin da muka sauka bisa bawon mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama min alquran daga alqur'ani, annahu cewa shi kuka ba da gaskiya, wato kuka zama kuna kokonto cewa shi daga wajen Allah yake abin da manzo Allah ya zo muku da shi na Qur'ani, kuka zama kuna kokonton cewa daga wajen Allah yake, to shikenan fatu bi suratin misli, ku zo da sura min misli daga irinsa, ai almunzala abin saukarwa, wa min ɗin nan ta bayani ce, ai ku zo da wato misalinsa a balaga da kuma kyan tsari da kuma ba da labari da abin da yake na gaibu, abin da ba sani bai ba da labari a kansa, to duk ku zo da su, wato ku zo da su dai kun zama kuna kokwanton cewa daga wajen Allah yake, to ai kun karanta shi kun ga abin da yake ciki, to ku zo da irin abin da yake ciki bisa tsarinsa da balagarsa da kuma labaran da suke ciki wanda da can ba a san su ba amma Qur'anin kuma ya zo da su.
Abinda ake nufi kuma sura yanki ne a cikin Alqur'ani, tana da farko tana da ƙarshe. Mafi ƙarancin sura shine wato ayoyi guda uku, kamar inna a'tainaka al-kawthar wa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ud'u shuhada'akum, ku kirawo masu muku shaida, ai su ne allolin naku wanda kuke bauta mata, wato kuke bauta mata min dunillahi kuma bayan Allah, ai gairihi waninsa, litu'inakum, dan su taimake ku akan wato wannan abin da muka ce ku yi. In ku kun kasa, ku je ku nemo gumakan naku da kuke cewa su ma alloli ne, to su taimaka muku. In kuntum sadiqina, wato in dai har kun kasance, wato in dai in kuntum sadiqina, in dai har kun kasance masu gaskiya, fi anna Muhammadan, cikin cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam qalahu, ya faɗi wato wannan alqur'ani min indi nafsihi, daga katarnin kansa, to fa alu zalika, to ku aikata abin da muka faɗa ɗin nan. Fa innakum haqiqa kai dai ku arabiyuna, larabawa ne ku, fusaha kuma masu fasaha, misluhu misalinsa. Wallan ma ajazu, yayin da suka gajiya an zalika gaburan zuwa da wato makamancin alqur'ani, qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce:
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا.
In ba ku aikata ma zikira ba, abin da aka ambata, bali ajizukum, saboda gajiya ku, yayi kuma ya ce walan tab'alu, walan ba za ku iya aikata ba, ba za ku iya aikata zalika wannan ba abadan, har abada, li zuhuri ijazihi, saboda bayyana wato gajiyawa alqur'ani. Wato wannan jumla itiradi ce, eh, ba za ku iya ba, ba za ku iya ba, in ba ku aikata ba, to ba ku aikata nan ba, to kuma amma fa ba za ku iya ba, za ku iya ba, har abada ba za ku iya ba. Wattaqu.
فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة.
Ku ji tsoro bil imani billahi, da imani da Allah, wa annahu, da cewa shi alqur'ani laysa min kalamil bashar, baya daga cikin zancen wato mutum. To ku ji tsoron annara, wuta wacce ake gurata, wato abun gurata su ne annasu, mutane kafirai, wal hijarar, da kuma wato duwar watsi, ka asnamihim, kamar gumakansu, min ha da gare ta, yani yana nufin annaha mufridatul hararati, ita mai zarcewar zafi ce, tattaqidu, tana wato guruwa bi ma zikira, da abin da aka faɗa, la kama la kana duniya, ba kamar wutar duniya ba, tattaqidu wacce take wato guruwa bil haɗab, da itace, wa nahwi, daga da makamancin sa.
أعدت للكافرين.
Wannan wutar an tanade ta ne saboda kafirai, za a yi musu azaba da ita.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Ai ka ba wa wato ka albishir ga mu'minai, ma'ana ka ba su labari su mu'minai, wato ka ba su labari allazina amanu inna suna wanda suka ba da gaskiya, wato suka ba da gaskiya da abin da ka billahi, da Allah, kuma suka aikata aiki nagari, eh, min al-furudi, daga farillai, wannan nafil da nafil fili. Ka ba su labari, kai musu albishir bi anna lahum jannatin, cewa aljannatai sun tabbata gare su, ai gonaki ma'abuta, wato su gonakin nan ma'abuta wato itatuwa da gidaje, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙorami wato suke gudana min tahtiha, ƙarƙashin ta, ai ta hata ashjariha wa qusuriha, ƙoramin suna gudu ƙarƙashin itatuwan da kuma ƙarƙashin gidajen, katangun gidajen da kuma gidajen. Ai al-anharu, wato abin da ake nufi da al-anharu, ai al-miyahu, ruwa, wato fiha, a cikin ta. Wan naharu, wato shi abin da ake cewa naharu, al-mawdu, shine bigire, allazi yajri fihi al-ma'u, wanda ruwa yake gudu fihi, a cikin sa, li'anna al-ma'a, saboda ruwan da yake gudu a cikin sa, yanharuhu, yana haƙe shi, ay yahbiruhu, yana haƙe shi. Wa isnadul jari, dangana wato wannan gudun ruwan, ilaihi, zuwa gare shi, majazun, mazazi ne.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل.
Qabul, duk sanda aka arzuta su min ha, daga cikin wannan gonar, ai duk sanda aka ci da su daga wannan cananka gonaki, min samaratin, da aka arzuta su daga wato ‘ya'yan itatuwa, aka arzuta su da rizqan, arziki, kalu, sai su ce hazal lazi rizqna, ai irin wannan ne abin da aka arzuta mu da shi min qablu, tun gaba, ai qablahu, gaban wannan, fil jannati, a cikin aljanna, litashabuhihi, saboda wato kama da junan, wato litashabuhi kai simariha, saboda kama da junan ‘ya'yan itatuwar ta.
وأتوا به متشابها.
To don saboda karina da ya ce wa utubihi, an zo musu da shi ne mutashabihan, yana mai kama da juna, ai shashinsa yana kama da shashi a launi, Amma kuma yana sabawa wato a ɗanɗano, wato sai ka gansu kamar wato abu kama ɗaya ne, kamar abu ɗaya ne, amma kuma duk wanda ka sa a gaba sai a bakinka sai ka ji ya saba da ɗan uwansa.
ولهم فيها أزواج مطهرة.
Mutahhara, kuma azwajin mateku sun tabbata gare su daga hurul in wa gairi ha da waninta, mutahharatun a batsarkakewa daga haida da dukkan ƙazanta.
وهم فيها خالدون.
Su kuma masu dawwama ne fiha a cikin ta, ai maki suna masu zama ne a cikin aljanna abadan har abada, ba za su ƙare ba, wala yakhrujuna, kuma ba za su fita daga cikin ta ba. Wannan zala aya mai zuwa ta sauka raddan dan raddi li qawli yahud, da faɗin Yahudawa, lamma daraba Allahu al-masala fi zubabi, yayin da Allah wato ya saba misali wato fi zubabi da wato kuda, a tafi kauli a cikin faɗin sa da ya ce wa in yusluhum zujabu wa in yusluhum zubabu, sai kuma da kuma inda Allah yake cewa wasu ba musu misali da an kabuta cikin faɗin sa da ya ce kan misalin an kabuta ta hazar baita, shine sai suka ce ma arada Allah, me Allah yake nufi bi zikri hadhihi al-ashya, da an fitan wayannan abubuwa al-khasisati makaskanta.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها.
Fama fawqaha. Inna Allah, haqiqa Allah, la yastahi, baya barin an ya turka masalan, wato an ya dirba ya saba masalan misali ma ko kaka yake, ma nan na kira ce mausufa ce, biya an sifanta ta bima ba da hada abin da yake bayan ta maf'uli na biyu. Ai ayi masalin Allah baya barin ya saba kowane irin misali kana ya kasance wato na au za'idatun, ko kuma za'ida ce li ta'kidil khissati, saboda ƙarfafa wato kaskanci. Ba ma ba da ha abin da yake bayan ta al-maf'ul sani, wato Ubangiji baya barin ya saba misali ko kaka yake, wato ba'udatan, wato sauro, ai mubdalul ba'ud ne, huwa sigarul buqi, fa ma fauka hada abin da yake sama ma da wato sauran Allah zai iya saba misali da shi, ai akbara min mafi girma daga gare ta, ai la yatruku bayanahu, Ubangiji ba zai bai bayanin sa ba, lima fihi, saboda abin da yake cikin sa min al-hikami ne daga hikimomi.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
Fa amma allazina kafaru Fa amma allazina amanu, amma wanda suka yi imani, fa ya'lamuna, wato su sun san annahu, cewa wannan misalin da ake saba alhaqu, ai tabbatacce ne, mai afkuwa ne, mawqahum mafkar sami rabbihim, daga ubangijinsu.
آمنوا. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا.
A masala, amma waɗanda suka yi kafirci su kuma suna cewa me Allah yake nufi da wannan saba wannan misali? Me Allah yake nufi da wannan saba wannan misali? Sai suke ganin a ce an saba misali da wato da sauro ko da wato gizo-gizo, Ubangiji ya so ya saba, sai suke to wannan me Allah yake nufi? Tamyizun tamyizi ne, ai bi hazal masal, me Allah yake nufi da wannan saba wannan misali? Ma istifhami, ma wato istifhamu inkari, istifhami ne inkari, mubtada mubtada, zaɗin nan ma'anarta allazi ne bi silatihi da silarsa, khabarul labari, khabaruhu labarin sa kenan. Ai ayi fa'idatin, ma'ana wace fa'ida ce fihi a cikin sa me da Allah zai saba misali da wa'annan abubuwan? Qala Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya fara fi jawabin cikin amsa musu.
يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Kasira, Allah yana batar da kasiran tili bihi da wannan misalin, yana batar da tili anil haqqi gaburan gaskiya, likufrihim bihi, saboda kafirce wasu da shi, kuma yana shiryar da tili bihi da shi minal mu'min, daga mu'minai, da tasdiqihim, saboda gaskata wasu bihi da shi.
وما يضل به إلا الفاسقين.
Ba kowa yake batarwa bihi da shi ba sai dai wato waɗanda suke wato fasikai, ai al-kharijina mafita, ma'ana suka fita an da'ati gaburan biyayya gare shi.
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Allazina, wannan sifa ce na aci ne, su ne wayanda yanquduna, suke warware alƙawarin Allah, ai amma ahida ilaihim, abin da ya ɗau alƙama ahidahu ilaihim, abin da ya ɗau alƙawarin sa gare su, bil kutuba, cikin littattafai, min al-imani, daga imani bi Muhammadin, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Dukkan littattafansu da suka zo sun ce in manzo Allah ya bayyana su ai imani da shi. To shikenan sai suka warware wannan, wasu ma suka riƙa shafe wannan duk abubuwa duk ayoyi a cikin littattafansu wanda suke nuni da cewa manzo Allah gashi nan kuma Allah ya ce in ya zo su bar komai su imani da shi, duk sai suka riƙa shafe wannan. Bayan min ba'd misaqihi, bayan ɗaura wannan alƙawarin, tawkidu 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 ƙarfafa shi alaihim akan su, wa yaqdauna, kuma suke yanke ma amara Allah bihi an yusala, abin da Allah ya yi umarni da a sadar da shi, min al-imani da imani, min al-imani da imani bin nabi da annabi, wato warrahim da sada zumunta ga zalika da wannan. Wa an ɗin nan badalun min damir bihi, badalin ne na daga damirin nan na bihi ne, min ba'da mi ma yaqulu ma amara Allah bihi kenan. Eh, bihi din wannan damirin bihi din wato shine wato badali ne daga damirin wannan bihi. Wa yufsiduna, kuma suke yin barna fil ardi a bayan ƙasa, bil ma'asi da sabo, wata awiki da tsare mutane an imani ga barin su je su yi imani.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحييكم.
Kun ulaika al-mawsufuna, wancan ko da aka sifanta da abin da aka faɗa su ne taɓaɓɓu saboda makomarsu ila nar zuwa ga wuta wacce suke har abada. Kaifa takfuruna, ya ku mutanen Makka, ya za ku riƙa kafircewa billahi da Allah, wa ba wa qad kuntum amwatan, da can tun da farko ai ku matattu ne, tunda kuna maniyyi a cikin tsatso ai matattu ne ba ku da rai. Fa ahayakum, sai ya rayar da ku a cikin mahaifin iyayenku, kuma ya fito da ku ya rayar da ku kuma a duniya da busa muku rai, eh, da busa rai wato a cikin ku. Istifhamin nan na ban mamaki ne da kafircin su, wanda aka yi masa haka bai kamata a iya kafirce ba, eh, tare da tsayawar burhan, tare da tsayawar dalili, ko kuma istifhamin nan na ursar da su ne. Sun mai mitukun
ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
To sannan kuma shine bayan ya kuna mace ya raya ku a cikin mahaifa, kuma ya fito da ku a duniya ya raya ku, sannan kuma zai matar da ku yayin da ajalinku ya ƙare, sannan kuma zai kuma raya ku da tashin alkiyama. Summa ilaihi turja'una, sannan kuma gare shi za a mai da ku, ai za a mai da ku bil ba'dal ba's, bayan tashin alkiyama, kuma zai saka muku da abin da duk kuka aikata, wato duk abin da kuka aikata to zai saka muku. In kun aikata alheri ya kai ku aljanna, in kun aikata sharri wato kuma wato ya kai ku wuta. Sai kuma ya faɗa dalilan alal bas, sai kawo kuma bayani dan ya kafa dalili a bisa tashin alkiyama, lamma an karuhu, yayin da suka inkarin tashin alkiyama, domin dama su kafirai babban abin da suke mama inkari da shi bayan inkarin zuwan manzo Allah da rashin imani da shi, wai ya za a yi bayan an mutu, eh, an binne mutum, mutum ya rididdige ba kashinsa ba komansa, a ce za a yi wani tashin alkiyama. Ya su ba su yarda da wannan ba.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسويهن سبع سماوات.
Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi, Ubangiji shine wanda ya halitta muku abin da wato yake cikin ƙasa, wato ya halicci duk abin da yake ƙasa gare ku, ay al ardi ƙasa, wa ma fiha da abin da yake cikin ta, jami'an baki ɗaya, litan tafi'u bihi, don ku yi amfani bihi da shi, wa ta'tabiru, kuma ku yi izina da shi dai. Sun mastawa, ai sun mastawa, sai Ubangiji kuma ba da khalqil bayan ya halicci ƙasa, ai ƙasa da sai yi nufi ila sama'i zuwa ga sama, fasawa hunna, sai ya daidaita su, ai wato damirin nan ya ju ila sama'i, zai koma ne zuwa ga sama, da annaha, saboda cewa ita fi ma'anar jami, tana cikin ma'anar jami al'ayil mai komawa ilahi zuwa gare shi, ai sayyaraha, sai ya zama da ita kamar fi ayatin ukhra, cikin wato wata aya da yake cewa faka ba hunna sab'a samawati, Ubangiji sai ya sanya ta sab'a samawatin, samai guda bakwai. Wa huwa bi kulli shay'in
وهو بكل شيء عليم.
Ubangiji kuma masani ne da kowane abu mujmalan a tattare wa mufassalan da a rarrabe, ko me Ubangiji ya san shi. Afala ta atabiruna, shin yanzu ba za ku yi izina ba da wannan annal qadir, cewa mai iko ala khalqi zalika, bisa halittar wannan ibtida'an kakkare, wa huwa a'zamu minkum, kuma shine yafi girma daga gare ku, qadiran ai mai iko ne ala ya adatukum, bisa ya kuma dawo da ku da babu ku, ya kago ku, ya halicce ku, ya bayyane, ya kawo ku duniya, ya raya ku, da kuma ku riƙa inkari Dan wato an ce za a tashin alkiyama zai kuma dawowa da ku, kuma ku riga inkarin ba za a iya dawowa da ku ba.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Ka tuna ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayin da wato Ubangijinka ya ce wa mala'iku, ni zan sanya khalifa a bayan ƙasa, wato wanda zai maye mun, zai zama halifa ta a cikin zartar da hukunce-hukunce na a cikin, shine Annabi Adamu.
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك.
Shikenan qalu, sai mala'iku suka ce, shin a taj'alu fiha man yufsidu fiha, shin ka sanya wanda zai banna fiha a cikin ƙasa, ka sanya shi wato ya zama shine halifa ka zai riƙa banna wato bil ma'asi da sabo, kuma waya suku dima'a ya riƙa zubar da jini, yuriquha, ya riƙa zubar da jinin bil qatl da kisa, kama fa'ala banul janni, kaman da 'ya'yan aljanu suka aikata. Wa kanu fiha, su 'ya'yan aljanu sun kasance fiha a cikin duniya, falamma afsadu, yayin da suka yi barna, sallallahu alaihimul mala'ikata, sai Allah ya aiko musu mala'iku, wa taraduhum, sai suka kore su ila jazair, zuwa ga tsibirai, wal jibal da duwar wasi. To amma ga mu kuma nusabbihu, mu kuma ga muna tsarkakewa, ai mu masu cuɗanya ne bi hamdika da yabanka. Al aina qulu, muna cewa subhanallahi wa bihamdihi wa nuqaddisu, muna tsarkake ka, ai nunazzihuka, muna tsarkake ka, amma la yaliqu bika, abin daga gaburan abin da bai cancanta gare ka ba. Wallamu lamun nan za a dutun za a dace, wal jumlatu jumlan halun hali ce, ai fa nahanu, mu dai a haƙu bil istihlabi, mu ne muka fi cancanta kamar da mu halifa a bayan ƙasa.
قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Sai Allah ta'ala ya ce da mala'iku, ni na san abin da ba ku sani ba, min al maslahati, na daga wato gyara, istihlaf Adam, cikin halifantar da Adam, wa anna zurriyatahu, cewa zuriyarsa, fihimul mudiyu, a cikin su akwai mai biyayya, wal asi, da mai sabo da mai sabo. Fa yazharu al adlu, haka sai adalci ya bayyana. Ka gani ya ce ga mai biyayya ga wanda kuma baya biyayya, to a nan sai a ga adalci, wanda ya biyayya a ga abin da za a saka masa, wanda kuma bai biyayya ba kuma a ga yadda za a yi masa wato irin abin da ya aikata na wato hukuba. Fa yazharu al-adl, sai adalci ya bayyana bainahum tsakaninsu. Fa qalu, sai suka ce, ai lam yahluq rabbuna, Ubangijinmu ba zai yi halitta ba, lan yahluq rabbuna khalqan, Ubangijinmu ba zai halicci wata halitta ba, akrama, mafi girma, alaihi da rashin minna daga mu, wala a'lam, wala wata halitta su zo tafi mu wato mafi sani, li sabqina, saboda rigayen mu lahu gare shi, wa ru'yatina, da kuma ganin mu malam yarhu, abin da zai zo daga baya zama halifa abin da bai gan shi ba. Fa khalaqa Allahu ta'ala Adama, sai annabi Allah ta'ala ya halicci annabi Adam min adimil ardi, daga fuskar ƙasa, ai wajiha, fuskar ƙasa, bi an qadada min ha qabdatan, shine wato ya danki danka min ha wato daga ƙasar, min jami'i alwaniha, daga dukkan launi launin ƙasar, wa ujjina, sai aka cuɗanya ƙasar bil miyahi da ruwa a mukhtalifati, ita ma mai sassaɓawa, wasawahu, Ubangiji kuma sai ya halice shi ya daidaita shi, wannan fa fihi ruha, kuma ya busa masa rai, fasara hayawanan, sai ya zama wato hayawanan, halitta hassasa mai motsi, ba da an kana jamadan, bayan da ya kasance wato sandararre, sai ya zama kuma yana motsi.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Kace in kuntum sadiqin. To shikenan, da Allah ya halicci annabi Adam kuma ya bashi halifanci, shikenan sai ya sanar da shi al-asma, ai asma al-musammayat, suna duk abubuwan da aka sa musu suna, kullaha, baki ɗayanta, hatta al-qas'ata, har dai wato akushi, wal qusayata, da kuma yar akushi, wal fuswata, da rihi, wal fusayata, da yar rihi, wal magrafata kuma, da kuma wato mara, duk aka sanar da shi. Kaga dai wato ana maganar Allah ya sanar da annabi Adam, an sai ka ɗauka ba wa'annan ma kamar ƙanana ne. To hatta su ma sai da Allah ya sanar da shi gaba ɗaya, ya sanar da shi duk abubuwan da ya kamata a ce ya sani. Bi an alqafi qalbihi ilma, shine ya jefa ilimin, ba to ba tsaya aka ana karatu da fasara ba, a'a, ilimin aka jefa a cikin zuciyarsa kawai sai ya tashi ya san ilimin. Allah ya bashi. Sun ma'aradahum, Sannan sai ibijirar da duk wa'annan musammayat din, abubuwan da aka ambata din. Wa fihi taglibul uqala'i, wato a cikin nan akwai wato rinjayar da wato masu hankali. Sai bijirar da su alal mala'ikatu, wa'annan musammayat ya bijirar da su ga mala'iku. Fa qala lahum, sai ce da su don urstawa, ya ce an bi'uni, ai akhbiruni, ku bani labari bi asma'i haula, da wa'annan, da sunayen wa'annan abubuwan, in kuntum sadiqin, in har dai kun zama masu gaskiya, fi anni, cikin cewa ni la akhluqu alama minkum, ba zan halarci mafi sanin ilimi daga gare ku ba. Wa annakum, da cewa ku haqqu bil hilafati, ku ne mafi cancanta da hilafa ba Adamu ba. Wa jawabu sharri, jawabun sharri dalla alaihi ma qablahu, abin da ya gabace shi ne dalala gare shi.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا.
Kalu, sai suka ce tsarki ya tabbata gare ka. An itiradi ga muna, wato itiradi bijirewa alaika gare ka, ba za mu bijire maka ba ya Ubangiji. La ilma lana, ai ba wani ilimi gare mu illa ma allamtana, sai dai abin da ka sanar da mu kawai shine kawai muka sani. Innaka, haƙiƙa dai kai Ubangiji kai ne
إنك أنت العليم الحكيم.
Kai ne masani kuma alhakimu kuma gwani, allazi la yakhruju shay'un an ilmi, wanda ba wani abin da zai fita daga iliminsa, wa hikimatihi, daga hikimarsa.
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم.
Sai Allah ya ce da annabi Adam, kai Adamu ambihum, ai ka ba su labari, ai ka sanar da mala'iku bi asma'ihim, da sunayen almusammayat ɗin nan. To shikenan Annabi Adamu husamma kullu shay'in bi ismihi, shikenan sai ya faɗi kowane abu da sunansa, kuma wa zakara hikimatahu, kuma ya faɗi kuma hikimarta allati khuliqa laha, saboda wannan hikimar wato aka halicce shi. To duk sai Annabi Adamu wato ya yi wa mala'iku wannan bayanin.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Shikenan walamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da wato annabi Adam ya sanar da su da sunayen wayannan abubuwan, qala, sai Allah ta'ala ya ce musu, yana mai kurusta yana cewa alam aqul lakum, ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaiba samawati, ni na san abin da yake fake a sama wal ardi da ƙasa, ai na san ma gaba abin da yake fihi ma a cikin su samai da ƙasai din, wa a'lamu, kuma na san ma tubduna, abin da kuke bayyana, min qaulikum, nan daga faɗin ku da kuke cewa a cikin fiya man yufsidu fiha har zuwa ƙarshe. Ba ku san cewa duk na san wannan ba, ma kuntum taktumuna, da abin da kuke ɓoyewa, ai tusiruna, kuke ɓoyewa, min qaulikum, na faɗin ku cewa lan yahluqa Allahu akrama alaihi minna wala alama, duk na fi san wannan.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
To ka tuna yayin da muka ce da mala'iku ku yi sajada ga Adamu, sajada wato ta gaisuwa da sunkuyawa, sajada ta gaisuwa da sunkuyawa.
فسجدوا إلا إبليس أبي واستكبر.
Sai duk mala'iku suka yi sajada, suka sunkuya suka gaida annabi Adam, illa Iblisa, sai dai Iblis shine uban aljanu, ya zama yana tsakanin mala'iku, a baya ya ki, ai ya hannu daga yin wannan sajada, wastakbara, ai takabbar, sai ya girman kai. Shikenan sai ya ce ai ni na fi shi. A can wata aya kuma ya ce ai na fi shi, ba zan masa sajada ba. Ni da ka halitta daga wuta, shi kuma ka halicce shi daga laka, ai na fi shi.
وكان من الكافرين.
Sai ya zama yana daga cikin kafirai a cikin ilimin Allah.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
To fa'idatun khazin a can ƙasa akwai gwagwa fa'idatun fa'ida.
كعب الأحبار.
Ka'abul Ahbar ya ce Allah ta'ala ya da shi cewa Iblis la'antacce
إبليس الذين كان خازن الجنة 40,000 سنة.
sanatin ya zama shi ne mai gadin aljanna shekara 40,000. Kafin a zo a ce ya yi wannan ma shekara 40,000 yana gadin aljanna.
ومع الملائكة 80,000 سنة.
To kuma yana tare da mala'iku wato shekara 80,000.
وواعظ الملائكة 20,000 سنة.
Kuma ya zama shi yana yi wa mala'iku wa'azi shekara 20,000 yana mai wa'azin mala'iku.
وسيد الكروبين صلاة
30,000 sanatin, kuma shi ne wato shugaban mala'iku karubiyun, ma'ana masu sauri fi da'atin lahi. Sai ya zama shi ne wato Shugabansu shekara 30,000 yana shugabantar mala'iku karubiyun.
الروحانيين 1000 سنة.
Sannan kuma ya zama yana wato shugabantar mala'iku ruhaniyai shekara 1000.
وطاف حول العرش 14,000 سنة.
Ata ashirin alfasin To yayi ɗawafi yana kewayawa gefen Allah sai da shekara wato 14,000 yana yi.
وكان اسمه في سماء الدنيا
Wato sunansa ya zama a saman duniya Al'abidu.
العابد. وفي سماء الثانية الزاهد.
A cikin sama ta biyu kuma sunansa Az-Zahidu.
وفي السماء الثالثة العارف.
A cikin sama ta uku kuma sunansa Al'arifu.
وفي الرابعة
A cikin sama ta huɗu kuma sunansa Alwaliyu.
الولي. وفي الخامسة
A cikin sama ta biyar sunansa Attaqiyu.
التقي. وفي السادسة الخازن.
A cikin sama ta shida sunansa Alkhazinu.
وفي السابعة
A cikin sama ta bakwai kuma sunansa Azazilu.
الزاد.
Eh, Azazilu. Wafi lauhin a cikin kuma wato allon lauhin mahfuz sunansa Iblisu.
في اللوح المحفوظ إبليس، وهو غافل عن عاقبة أمره.
Shi kuma marabkani ne gabanin sanin me ƙarshen al'amarinsa. To kuma ga inda ƙarshen lamarinsa ya kasance. Ya kyau. To kunna.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما.
To kunna sai muka ce ya kai Adamu ka zauna da kai anta ɗin nan takidi ne na damiri mustatiri. Eh, muka ce ka zauna kai Adamu da kai wazojika da matarka. Ku zauna wato aljanna. Matar tasa ita ce Hawwa'u, ana mata madda Hawwa'u. Eh, shi kuma wato ya zama Allah ya halicce ta daga wato haƙarƙarinsa na hagu. Shi Allah ya ce to da kai da matarka ku zauna a aljanna. Kuma ku ci abin da za ku ci minha daga cikin aljanna, ku ci akalan abin da za ku ci ragadan, ai wato mai yalwa mani'imci, ai wasi'an mayalwaci wanda babu tsarewa a cikinsa. Ku ci ko me, ku ci har shi kuma duk yadda kuka so ku ci. Wala taqraba
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
amma fa kar ku kusanci wannan itaciyar bil akli da ci min hada daga ita ce hindatu, ita ce hinda, wal karam da inabi, au gairihi ma ko kuma wasun su.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Ana fi shikenan ya ce Ubangiji ya ce kar ku ci, kar ku ci wannan. Eh, to shikenan in kuka zo ku zauna, amma duk komai na muku yi ku ci banda wannan. Eh, in kuka ci za ku kasance wato daga cikin masu garge wa kansa lada, za ku zama al'asi na masu sabo. To shikenan fa azallahum ash-shaytan. To shi shaytan shine Iblis ya darzar da su. Eh, ai azhabahum ya tafi da su, ma'ana ya tafi da su ga burin tsayawa akan wato umarnin da Ubangiji wato ya umarce su shi, ai umarce su da shi. Ai fa azalahuma sai ya gusar da su, ai nahahuma ya kautar da su anha ga barin ita aljanna. Bi an qala lahuma shine ya ce da su hal adullukuma ala shajaratul khuldi, eh, ba zan shirye da ku ba daga itaciyar da wato za ku ci, in kun ci ta za ku dawwama a cikin aljanna. Eh, ai haka ya sai haka yi musu, ya da sai yake cewa wannan itaciyar nan da aka ce kar ku ci, don kun ci ta za ku dawwama har abada kuna nan cikin aljanna. To shine ce wa qasama huma, shikenan yayi musu rantsuwa billahi da Allah innahu cewa shi dai lahu malamin nasi ne yana cikin masu nasiha gare su. To fa akala min ha, yi musu haka sai suka ci daga wannan itaciya. To ya aka yi kuma?
نعم. وقلنا اهبطوا.
Fa akhrajahuma sai ya fitar da su mimma kana fi daga abin da wato suke cikin sa minan na'ima na daga ni'ima.
نعم. وقلنا اهبطوا.
Sai muka ce da su ku sauka ilal ard zuwa ga ƙasa, ai antuma ku bi mastamaltuma alaihi min zuriyatikum, ku sauka da ku da duk abin da kuka tattara a kansa na daga zuriyarku, da kai Adamu da Hawwa da abin da kuka haifa gaba ɗaya ku sauka daga aljanna.
بعضكم لبعض عدو.
A duk shashinku, eh, ma'ana shashin wannan zuriyar taku zai zama maƙiyi ga shashi daga zaluncin shashin su ga shashi. Ma'ana za su sauka duniya wannan izalunci wannan, wannan izalunci wannan, har kuma za a zo a shiga rayuwar wahala. Hmm.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Ilahi wato matabbaci ya tabbata gare ku a bayan ƙasa, ai bigiran tabbata wa mata'un da jin daɗi, ai ma tamatta'una bi abin za ku riƙa jin daɗi da shi min nabata daga tsirran ƙasa ilahi ne zuwa ga lokaci, ai lokacin ƙarewar ajuljulan ku.
فتلقي آدم من ربه كلمات
Fataba alai, sai annabi Adam ya karɓi kalmomi daga ubangijinsa, ai alhamahu iyaha, shine Ubangiji ya kimsa masa iyaha wannan wato kalmomin. Fi qira'atin bi nasb adama, talaqi adama kenan. Wa rafu kalimatin, talaqi adama kalimatun kenan, talaqi adamu adama min rabbihi kalimatun kenan. Ai ja'ahu, wato ya zo masa, wahiya ita ce wato rabbana zalamna anfusana har zuwa ƙarshen aya, fa da abiha, shikenan sai addu'a da ita, fata ba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa.
إنه هو التواب الرحيم.
Shi kuma Ubangiji shine mai yawan karɓar tuba ga bayansa, arhim kuma mai jin kai da su. Akwai maganganu da yawa a wannan, malamai sun magana cewa tubansa, Allah ya sanar da shi wannan aya, kuma kamar wasu malamai masu suka sun bayani cewa ai lokacin da ya zo yi wannan laifi, to shine sai Allah ya ce shi ya tuba, sai yake cewa ina roƙonka dan darajar Muhammadu Rasulullahi, kai min afuwa. Sai Allah ya ce da shi, ah, ya kai ka san Muhammadu? Ai ban halicce shi ya fito duniya an san shi ba. Sai shi, ai lokacin da ka halicce ni, da na ɗaga kaina na gama ƙyanƙyamar al'arshi, sai na ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To daga nan ne na san babu wata halitta da tafi wannan halitta a gurinka, domin ba halittar da za ka raba sunanka da sunanta sai halittar da ta zama ka fusanta. To shine aka ce to da wannan da ya faɗi haka yi tawassuli da manzo Allah, shikenan sai Allah kuma ya ce ya yafe masa.
قلنا اهبطوا منها جميعا.
Sai muka ce da su, wato kulna habidu, sai muka ce wato ihbidu, ku sauka, min ha daga wato daga aljanna, ku sauka jami'an baki ɗaya. To wannan ma ya maimaita shi ne don ya adabta fa'in ma a kansa.
فإما ياتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم
Wala hum yahzanun. Fa in ma fi idgham nun in ash-shartiyya fi ma az-za'ida, fa in ma tan in dai shari'a ta zo muku daga gare ni, littafi wa rasulun da manzo, to duk wanda ya bi shari'ar nan tawa kuma ya yi imani da ni kuma ya yi aiki da da'a da biyayya gare ni, to wannan fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, kuma ba za su ce wato ba su yi bakin ciki ba bil akhirati, a gidan lahira, bi an yudkhalul jannat ko kuma bi an yadkhulul jannata, domin kuwa za su shiga aljanna.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ashabun nari hum fiha khalidun. Kaga wanda suka kafirci kuma suka sarefantar da ayoyinmu, ai kutuba na, suka karyata wato littattafanmu, wayannan su ne ‘yan wuta kuma masu dawwama fiya a cikin ta, ai maki suna masu zama ne, za su zauna a cikin wuta har abada, la yabuna, ba za su kare ba, wala yakhrujuna, kuma ba za su fita daga wutar ba, kamar yadda muminai za su shiga aljanna har abada. Allahumma ij'alna minhum. Haka kuma kafirai za su shiga wuta su ma har abada. Babu ranar fita, kuma babu ranar da za a sauka azaba. Yan kuma aljanna babu ranar da za su fito daga aljanna, babu kuma ranar da za a ce an ɗauke musu, babu daɗi a aljanna. Babu magana babu daɗi. Rayuwa ta duniya sai ka ga abin da kake yi kullum wata sai ya ginshe ka. To aljanna babu ginsa. Ko abu ɗaya ne kake son kai ta ci, duk sanda ka ci shi sai ka ji wannan abun baka ma sabo ka ci. Saboda haka Allah ya shirya shi don wato 'yan aljanna su ji daɗi akan wannan. Idan ka ɗau abu za ka ci a bakinka, in so kake wannan itaciyar da ka ɗauka za ka ci, duk irin nau'in ɗanɗanon da kake so to haka za ka ji. Idan zaƙi kake so ka ji a itacen, kana sawa a bakinka sai zaƙi ya zo. Idan kuma tsami kake so, kana sawa sai ka ji. Idan ɗan wato gishiri gishiri kake so, shikenan sai kawai ka sa sai ka ji gishiri. Saboda Allah ya halicci aljanna saboda ya faranta wa muminai. Muminai za su ji daɗi su faranta me domin sun masa biyayya, sai musu sakamako da wannan alherin. Shi yasa babu wani abu da zaka haɗa shi a rayuwar aljanna wanda yake zai ɓata maka rai, babu. Shine aka ce an zo rana an zo a cikin aljanna, aka haɗu abokai da suke abokai a duniya wanda su ma suka samu shiga aljanna, aka haɗu ana hira. To idan aka tuno cewa da fa an zauna a duniya, sai kuma aka tuno aka ce, ah, ya ne ko ya aka yi wani muka mutu ne ka zo, shikenan duk sai a watse.
Saboda an kawo za a tattauna akan abin da ba yi da daɗi. Shi kuma Allah bai tanadi aljanna dan a ji abin da ba daɗi ba. Abin da za a ji da abin da za a ci da abin da za a ka gani, komai mai daɗi ne aljanna.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Abu ya ku bani Isra'ila, ku su ne ayan annabi Yaqubu. Ku tuna ni'imata allati an'amtu alaikum, wanda na yi ni'imata gare ku. Ai ma'ana na yi ta ala abaikum, musu iyayenku, min al-inja'i, daga tserawa daga fir'auna, wa falqil bahr, da keta kogi da ne musu, wata lil gamama, da inuwantarwar girgije, wa gai zalika, da wani wannan. To ku tuna wannan ni'imar da na yi wa iyayenku, shine ku gode mata da biyayya gare ni, kuma ku cika da alƙawari na, ai billazi ahitu ne a ɗauki alƙawarin sa ilaikum, zuwa gare ku, min imani, daga imani bi Muhammad, da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Eh, ina ce ku imani, kuma da za a aiko muku manzon ku, shi ma sai da na gaya masa, sai da ya yarda ya ɗauki alƙawari cewa kuma duk sanda wato yana cikin ba da manzanci, idan manzo Allah sallallahu alaihi, ina wannan kujera, ɗauko ta mana. Bari a kawo, bari a kawo. Aje a riƙe aje ta kusa. To duk aka zo aka ce, to shi Ubangiji yake cewa to ku tuna wannan, kowane manzo kafin ya zo a ya ɗau alƙawari cewa in manzo Allah ya bayyana zai ba abin da yake kai zai bi shi, kuma aka ce ya gaya wa al'ummarsa haka, kuma ya gama gaya musu. Kuma a cikin littattafan da suka zo da shi, a littattafan da aka kawo, shi ma a cikin littattafan akwai bayanin sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh, shine Ubangiji yake cewa ku cika da alƙawari wanda na ɗauka a kanku da ku imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni ma zan cika muku alƙawari wanda na yi muku shi, mina sawabi, da sakamako alaihi a kansa, bidkhul jannati, da shiga aljanna. Ai ne muku alƙawari in kuka imani za ku shiga aljanna, zan sa ku aljanna. To ku cika mun wancan alƙawarin, ni ma in cika muku wannan alƙawarin. Fa iya ya farhabu, ku ji tsoro na, ai habun, ku ji tsoro na, fi tarkil wafa'i bihi, cikin barin cikawa da wannan alƙawarin, duna gairi, ba wani na ba.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Awwala kafirin Wa amin, ku imani da abin da na saukar min alqur'ani, daga alqur'ani. Eh, shi kuma alqur'ani nan da na saukar da shi musaddiqan, mai gaskatawa ne da ma ma'akum, ga abin da yake tare da ku. Domin alqur'ani duk ya gaskata littattafan annabawa, ya gaskata annabawan, kuma ya gaskata dukkan littattafan da suka zo da shi. Sai Ubangiji ya ce ku imani da alqur'ani. Alqur'ani nan a cikinsa akwai gaskata dukkan littattafan nan da suke tare da ku, min at-taurata, daga at-taura, bi muwafaqatihi lahu, saboda dacewarsa lahu gare shi, fi tauhidi, a cikin tauhidi, wannan nubuwatu, da annabta. Wala takunu, ka ku kasance awwala kafirin bihi, farkon wato mai kafircewa da shi, min ahlul kitab, da ma'abuta littafi. Li'anna halafakum, wato domin wato wanda suka gabace ku taba'un, masu bi ne, wato li'anna khalafakum, sanan wanda za su zo muku nan gaba za su maye muku, taba'un, masu bi ne lakum gare ku. Fa ismuhum, wato laifinsu, alaikum, akan ku yake, domin man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Duk wanda ya sunnanta abu wanda yake mummuna kuma wani ya zo ya koyi da shi, to sai an bashi kamasho. To idan kuka yi abin da ake hana kuɗin nan, kuka ɓoye sifofin manzo Allah, kuka ki bayyana gaskiya, na bayan ku suka zo suka yi koyi da ku, domin abin da kuka shimfiɗa musu to a kansa za su zo su yi aiki. To laifinsu, bayan su an ɗora musu laifinsu, to kuma za a ɗora muku kuma laifinsu, saboda ku ne kuka sunnanta wannan abin da suka zo suka aikata.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Taqun, wato wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, kakku masanya tamani kaɗan, bi ayati, da ayoyina, allati fi kitabikum, wanda suke littafin ku, min na'ati Muhammadu, da kamannin annabi Muhammad, subhanahu annabi sallallahu alaihi wasallam. Kakku musanya su da tamani qalilan, ɗan kaɗan, ai iwaran musanya yasiran ƙanƙani, min duniya, daga wato abin duniya.
Ai la taktumuha, kakku koye wa'annan sifofin na manzo Allah, khawfa fawati ma ta'khuduna, don tsoron tserewa abin da kuke karɓarsa, min safalatikum, daga kaskastattunku. Wa iyaya fattakun, ku ji tsoro iyaya gare, ai khafuni, ku ji tsoro na fi zalika a cikin wannan, duna gairi, ba wani na ba. Ai da sauran Da sauran lokaci.
ولا تلبسوا الحق بالباطل. نعم.
Da sauran lokaci. Mu je, mu je.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
To wala talbisul haqqa, kakku cuɗanya gaskiya, allazi anzaltu alaikum, wanda na saukar da shi zuwa ga na saukar muku da shi, kakku cuɗanya shi bil batili, da batili, abin da yake ƙarya, allazi tabtarunahu, wanda kuke kagensa. Wala taktumul haqqa, kakku ɓoye kuma gaskiya. Mecece gaskiya? Ita ce na atu Muhammadin, sifofin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ganin Allah yana ta maimaita mana, Allah yana ta maimaita mana abubuwan da ya sa a cikin littattafai, khasatan abin da ya shafi wato su Attaura, su Linjila, su Zabura, kuma ya faɗi wato duk irin abin da ake yi wato tun kafin ma wato a zo wannan zamanin, irin shafe abubuwa na gaskiya da suke cikin littattafan. Kun ga a nan yanzu akalla ya maimaita mana wannan magana har sau uku, dan fa mu riƙe ta, mu san cewa ga abin da yake faruwa. Eh, shine kar ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, kuma kun san cewa annahu haqqun, shi wannan abin da na faɗa ɗin gaskiya ne.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka.
واركعوا مع الراكعين.
Ku yi sallah tare da masu sallah, ai sallu, ku yi sallah ma al-musallina, tare da masu sallah, shine Muhammadin, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ashabihi, da sahabbansa. Wannan zala aya mai zuwa ta sauka fi ulama'ihim, a cikin malaman su, wa kanu, sun zamo ya kuluna, suna faɗa da aqribaihim, ga makusancin su, al-musulmi da musulmai, suna cewa usubutu, ku tabbata ala dinin Muhammadin, bisa addinin Muhammad, fa innahu haqqun, gaskiya ne. Wato su kafiran ne, su Yahudawan, su suke cewa da makusantansu wanda suka shiga musulunci, suna ce da su kar ku fito, eh, addinin Muhammadu gaskiya ne, kar ku yadda ku bashi. Amma fa su ba akan addinin. Shine Allah sai ya ce atamuruna nasa
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم
tatluna alkitab. Sai Allah ya ce da su ku riƙa umarni da kyakkyawan aiki, bil imani, da yin imani bi Muhammad da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, amma kuke manta an fusa kun kawunan ku, tatrukuna, ku bata, fala ta'muruna habihi, ba za ku umarci kawunan naku bihi da shi ba. Wa antum ta'lamu wa antum tatluna alkitab, ku kuma gashi kuna karanta littafin at-taura, wa fi hal wa'idu, a cikin ta akwai narko, fi mulhalafatil qawli amala, cikin sabawar zance ga aiki.
أفلا تعقلون.
Shin yanzu ba za ku hankalci su a fi'ilikin mummunan aikin ku ba, fa tarji'u, balle ku dawo daga wannan aiki. Wa jumlatun nisyan mahallul istifham inkari.
وأصل العقل وأصل العقل
Na'am. Asalin hankali shine kamewa.
الإنفاق. لأنه مأخوذ من إقال الدابة.
Domin shi abin riko ne daga wato da baibayin dabba.
نعم، كأقل البعير بالإقال.
Kamar yayi wato yayi wa dabaibayi, wato yayi wa wato dabba, wato yayi wa taguwa da baibayi, da wato abin da baibayi.
ليمنعه من الشرود.
Dan wato kai ya dan ya kare ta daga wato watsuwa ta gudu.
نعم، وكذلك العقل يمنع صاحبه من الكفر.
Haka nan ma hankali yana hana wato ma'abucinsa min al-hubur, daga kafirci. To kaga ashe duk wanda suke kafirci ba masu hankali ba ne.
والجحود.
Da kuma wato jayayya.
والأفعال القبيحة.
Da kuma ayyuka waɗanda suke munana.
ومعنى الآية
Ma'anar wannan aya
أن المقصود من الأمر بالمعروف
cewa abin nufi da umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummunan aiki
والنهي عن المنكر هو إرشاد الغير
shine wato shiryar da wato wani
إلى تحصيل المصلحة.
wato zuwa wato kyautata wato gurin kwanciya.
إلى تحصيل المصلحة.
Zuwa ga kyautata almaslahatu, wato gyara.
عما يرفعه من المفسدة.
Da kuma rairaye shi da abin daga abin da zai hana shi gabaran shiga barna.
نعم. والإحسان إلى النفس.
Da kuma wato kyautatawa ga kai.
والإحسان إلى النفس.
Wato kyautatawa wato ilin nafsu ga kai.
أولى من الإحسان إلى الغير.
Wato mola aula shi ya fi cancanta ga kyautatawa ga wani.
وذلك
Ma'ana ka gyara kanka kafin ka gyara wani.
وذلك لأن الإنسان إذا وعظ غيره
Wannan kuwa domin cewa mutum idan yi wa waninsa wa'azi shi kuma bai wa'aztu da kansa ba,
ولم يتعظ هو فكأنه أتى بفعل متناقض.
Sai kai kamar a ce shi ya zo da abu ne aiki mai warware juna wanda hankali ba zai karɓe shi ba.
لا يقبله العقل. فلهذا قال: أفلا تأكلون؟
Saboda haka ne Sai Ubangiji yake cewa afala ta aqiluna, shin ba za ku hankalta ba?
وقيل إن من وعظ الناس
Wani kaulin aka ce cewa duk wanda ya yi wa mutane wa'azi
يجتهد أن ينفذ موعظته
to ya yi ƙoƙari ya zartar da wannan wa'azin nasa zuwa ga zukata.
إلى القلوب. فإذا خالف قوله فعله
Idan wato zancensa ya idan wato zancensa ya saba aikinsa,
إذا خالف قوله فعله كان ذلك سبب تنفير القلوب
wato wannan sai ya zama shine sababin wato gujewar zukata gabaran karɓar duk wa'azin da yake.
عن قبول موعظته. روى البخاري ومسلم عن أسامة بن زيد قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى بالرجل يوم القيامة
Buhari da Muslim sun rawaito daga Usama ɗan Zaid. Kala ya ce, hmm? Na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a zo da mutum ranar alkiyama sai a jefa shi a wuta,
فيلقى في النار وتندلق أكباب بطنه
wato duk abubuwan cikinsa sai su zazzago,
فيدور بها
sai ya kewaya biha da ita
كما يدور الحمار في الرحى.
kamar wato yadda wato kamar yadda wato jaki yake kewayawa ga dutsen guga a dutsen niƙa.
الحمار ويجتمع نعم
Kasan ƙasashen Larabawa wato in za a niƙa abu to jaki ake ɗaurawa igiyar, shi kuma sai ta zagayawa yana niƙa abun, wato a ɗora masa igiyar, shi kuma dutsen niƙan da abin da yake aka sa a ciki shi kuma ya kewayawa da yake shine yake ta niƙa abun, to haka yake.
نعم. ويجتمع إليه أهل النار
Sai ‘yan wuta su haɗu gare shi sai su ce, ya wane, me ke gare ka?
فيقولون: يا فلان، ما لك؟ ألم تكن تأمر بالمعروف
Da can a duniya baka zama kana umarni da kyakkyawan aiki ba ne, baka zama kana hani ga biran mummuna ba?
وتنهى عن المنكر؟ فيقول: بل كنت آمر بالمعروف ولا آتيه
Sai ya ce, bari da ni ina umarni da kyakkyawan aiki amma ba na yi,
وأنهى عن المنكر وآتيه.
ina hana mummunan aiki kuma na zai ke masa.
روى البغوي بسنده عن أنس
Bagawi ya rawaito da sanadinsa daga Anas.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ƙala ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
رأيت ليلة أسري بي رجلا
na ga wani mutum daren da aka Isra'i da ni, na ga wasu mazaje sanda aka Isra'i da ni.
رجالا تقرض شفاههم بمقاريد من نار.
Na'am.
تقرض
Wato ana wato dindake labbansu
شفاههم بمقاريد من نار.
da wato guduma min narin na wuta.
قلت: من هؤلاء يا جبريل؟
Sai na ce, su waye wa'annan ya kai Jibrilu?
قال: هؤلاء خطباء من أمتك
Ƙala sai ya ce, wannan wato masu huɗuba ne daga cikin al'ummarka, suna wato umartar mutane da kyakkyawan aiki, amma suna manta kawunansu, alhali kuma suna karanta littafin Allah, suna karanta Alƙur'ani.
يأمر الناس بالبر وينسون أنفسهم وهم يتلون الكتاب أفلا يعقلون؟
Shin ba za su hankalta ba?
مثل الذي يعلم الناس الخير
Misalin wanda yake sanar da mutane alkhairi shi ba zai aiki da shi ba, kamar fitila ce da yake haskaka wa mutane, amma shi kuma yana ƙona kansa.
ولا يعمل به كالسراج يضيء للناس ويحرق نفسه. وقيل: من وعظ بقوله
Aka ce wanda wato ya wa'azu da abin da yake faɗa, wanda ya wa'azi da abin da ya faɗa, wato zancensa zai tozarta.
ومن وعظ بقوله ضاع كلامه. ومن وعظ بفعله
Wanda ya wa'azi da aikinsa wato
نعم نفذ سهامه.
wato shi wato kibiyarsa sai ta zartar da abin da ake so. Eh, ka faɗa kawai to wannan bayi da ƙarfi, amma a ga kayi, to wannan kayi ɗin, to wannan wa'azin ya fi shiga mutane. Eh, to mu ƙarasa karatu.
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Wasu ku nemi taimako ai a bisa lamuran ku saboda da haƙuri, wato tsare kai, wato a bisa abin da duk take ƙi, wasala da yin sallah, ai a farar da ha bi zikiri, Ubangiji ya kaɗaita ta da ambato ta aziman sha'aniha, saboda girmama sha'anin sallah. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, kana sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo iza hazabahu amrun, idan wani lamari ya dame shi badara, sai ya gaggawa ila salati zuwa ga sallah. Wakila wani kaula aka ce alhidabu zancen nan lil yahud na Yahudawa ne, lamma aqahum anil imani sharahu, yayin da asharahu zari ya tsare su an imani gabaran imani, wa hubbur riyasati da kuma san shugabanci, wa umiru sai aka umarce su bi sabr da haƙuri, wa huwa sawmu shine azumi, li'annahu saboda cewa shi azumi yuksiru shahawata yana kare sha'awa, wa salatu kuma aka umarce su da sallah, li'annaha turisul khushu'a, ita kuma tana gadar da kankan da kai, watan fil kibar tana kuma kore wato girman kai.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Wato ita dai wato sallah lakabiratun wallahi mai nauyi ce, sai daga masu tsoron Allah, ai wato masu nutsuwa zuwa ga da'a Allah.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Ya su ne wanda suke sakankance a nan cewa su za su haɗu da Ubangiji su bilbasin tashin alkiyama, kuma su masu komawa ne zuwa gare shi a gidan lahira, fa yujazihim kuma zai saka musu.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Alami ya ku bani Isra'ila wala Yaqub, ku tuna ni'imata da ne gare ku, wato da ni'imar da ne muku, wato ku tuna bi shukur da godiya alaiha akan ta bida'ati da biyayya gare ni, wa'anni da cewa ni kuma faddaltukum na fifita ku, ai aba akum na fifita iyayenku alal alamin da bisa talikai, amma alami zamanihim talikan na zamanin su, ai iya zamanin su wanda aka fifita akan kowa su ne al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Adlun wala hum yunsarun. Ku ji tsoro, ai khafu, ku ji tsoron yinin da la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wato wata rai ba za ta isa wa wata rai wani abu, shine ranar alkiyama. Wala tuqbal minha shafa'atun, ba za a kuma karɓi ceto min ha daga wannan ran ba, ai laysa laha shafa'atun, wannan ran ba ta da ceto, fa tuqbal balle a karɓa. Fa ma lana min shafi'in, kamar yadda Allah ya faɗa. Wala yukhazu minha adlun, ba a karɓar fansa daga gare ta, wala hum yunsaruna, kuma wato ba za a taimake su ba, ai yumna'una, ba za a kare su ba min azabillahi, daga azabar Allah.
هذه الآية
وإذ
Wannan aya
في غاية البلاغة،
tana wato cikin matuƙar balaga.
فإنها جمعت ذكر الوجوه التي
Wannan cewa ita ta wato ta tare duk fusaku allati wa'annan da
يتخلص المرء من النكبة
wato mutum zai kuɓuta su daga cikin musibu
التي أصابته في الدنيا، وهي أربع.
wacce ta same shi a duniya. Ita guda huɗu ce.
ينوب عنه غيره.
Eh?
ينوب عنه غيره.
Wanda waninsa wato zai niya ba gare shi
في تحمل ما عليه.
cikin abin wato cikin ɗaukar abin da yake kansa.
أو يبتدي بمال.
Ko kuma ya fanshi kansa da dukiya.
ويتخلص منها.
Shikenan ya kuɓuta min halin gare ta.
أو يشفع له شافع.
Ko kuma wani mai ceto ya cece shi.
ويوهب له.
Sai a ba sai a kyautarsa gare shi.
أو ينصره ناصر.
Ko wani mai taimako ya taimake shi.
فيمنعه.
Sai ya kare shi.
فقطعها الله عنهم جميعا.
To Allah ya yanke wa'annan gabarinsu gaba ɗaya.
وعن عكرمة أنه قال: إن الوالد
An karɓo daga Ikrimata cewa shi ya ce, haƙiƙa ne mahaifi
يتعلق بولده يوم القيامة.
zai rataye da ɗansa ranar alƙiyama.
ويقول: يا بني، إني أب لك إني أب لك في الدنيا.
Sai ya ce, ya ɗana, ya ƙaramin ɗana, ni babanka ne fa a duniya.
وقد احتجت إلى مثقال حبة من حسناتك.
To ina buƙatar wato gwargwadon ƙwayar zarra daga aikinka kyakkyawa.
لعلي أنجو بها مما ترى.
Mai yiwa ce ni in tsira biha da ita daga abin da kake gani.
ويقول له ولده: إني أتخوف مثل الذي تخوفت أنت،
Sai ɗansa ya ce da shi, ni ma ina tsoron irin abin da kake tsoron sa ɗin nan.
فلا أريد أن أؤذيك شيئا.
Ba zan iya baka kowane abu ba.
ثم يتعلق بزوجته.
Sai ya je kuma gun matarsa.
ويقول لها: فلانة،
Sai ya ce da ita, ya wance,
إني زوج لك في
Ni fa mijinki ne a duniya.
فتثني علي خيرا.
Ya shikenan sai ta yabe shi da kyakkyawan yabo.
ويقول لها إني أطلب منك حسنة واحدة
Sai ya ce da ita ni ina neman ki ban hasana ƙwaya ɗaya a cikin aikinki.
لعلي أنجو مما ترين.
Me yiwa ce in kika bani wato in tsira da ita.
فتقول لا أريد ذلك.
Sai ta ce da shi ni ba zan iya baka ba.
إني تخوفت مثل الذي تخوفت
Ni ma ina tsoron irin abin da kake tsoronsa.
فيقول الله وإن تدعو مثقلة إلى حملها لا يحمل منه ولو كان ذا قربى.
Sai Allah ya ce shay'un wa in za qurba. Alhamdulillah. Amma in Allah ya yi izini ya ce ka yi ceto, shi kenan za ka yi ceto. Eh, dama manzon da zai so inda hu illa bi izini ko Allah zai ba bayan Allah dama su ceto. Ai kun ga sanda ake an ana sanda ake tsaye a wannan sanda za a ba manzo Allah shafa'atul kubra. Ai ba wanda ya isa sai da manzo Allah ya je gun Allah ya gode gaisuwa. An ce shi lokacin ma manzo Allah har yanzu har kuma lokacin ma bai san abin da zai faɗa ba. Sai da ya yi sajjada sannan Allah ya kimsa masa irin yaban da zai wa Ubangiji. A wurin za a kimsa masa, sannan kuma sai ita a ce an masa izini ya je ya ceto. To haka nan kuma bayan Allah duk za a yi musu izini su yi ceto. Wanda ma yake aikin alheri, mai yawaita aikin alheri, shi ma za a ce ceci wanda kake so. Eh, duk ana za a yi ceto. Amin ya rabbi. To.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Bala'un min rabbihim azim. Ku tuna yayin da muka tserar da ku, a wato ai ana nufin aba'akum iyayenku. Eh, zancen nan wal hidabu bihi, zance da shi, wa bima ba da da abin da yake bayan sa lil mawjudi na fi zaman nabiyina, ga samammu da suke a zamanin Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam, ma an'ama wanda abin da Allah ya nima sa ala abaihim zuwa ga iyayensu, taskiran dan tunasawa lahum gare su bin ni'matillahi da nima Allah ta'ala, liyuminu dan su imani. To shine Ubangiji ya ce ku tuna yadda sanda muka tserar da ku daga wato Fir'auna da jama'arsa wanda suke ɗanɗana muku mummuna azaba, ai ashaddahu mafi tsananin sa, ai yazbahuna wa yuzabbihuna, suna yanyanka wato abna'akum ƴaƴanku maza almauludina waɗanda aka haifa, wa yastahiyuna suna wanzar da nisa'akum wato matanku, liqauli bi ba'd al-kahanati, saboda faɗin shashin bokaye suka ce da Fir'auna lahu gare shi, shi Fir'auna suka ce inna mauludan yuladu, shi akwai wani abin haihuwa za a haife shi fi bani Isra'ila, cikin bani Isra'ila, ya kunu sababan li zahabin mulkika, zai zama sababi ne na tafi da mulkinka. To shikenan da suka gaya masa haka sai ce to duk macen da aka haifa a batta, amma in an haifi jinjiri namiji a kashe shi. To shikenan kuma aka haifi Annabi Musa a wannan zamanin, kuma Allah ya raya shi a wannan zamanin, kuma ya raya shi a gidan Fir'auna. Eh, wa fi zalikum bala'un, wa fi zalikum a cikin wancanan ku azaba awul inja'u ko tserawa akwai bala'un, ai jarraba, ibtila'un jarraba, aw in'amu ko kuma ni'imtawa azimu mai girma min rabbikum daga ubangijin ku.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Tanzurun. Wa is faraqna bikum al-bahra, to ku tuna yayin da wato muka keta kogi bikum ai saboda ku, hatta da khaltumu har kuka shige shi haribi ne kuna masu gudu min adukan daga makiyinku shine Fir'auna. To fa an je na ku sai muka tsayar da ku min garaki daga nutsewa, wa a garkana ala Fir'auna sai muka nutsar da kuma shi Fir'auna da mutanensa, ai ma'ana ala Fir'auna ana nufin qaumuhu mutanensa ma'ahu tare da shi. Wa antum ku kuma kuna gani tanzuruna kuna gari ilan dibaqil bahri bisa haɗewa kogi alaihim gare su, sanda kogin ya haɗe ya shafe su duk kuna gani.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Antum zalimun. Wa izwa adna Musa, akwai bi alifin waduna wa izwa adna ko wa izwa adna, suna yin da wato muka yi alƙawari ga Musa 40 lailatan kwana 40, ainu udihi in danki za a har Taurata, za mu ba shi a taura yayin ƙarewarta, li ta'amalu biha dan ku yi aiki da ita, summa hatumul isla Sannan sai kuka riƙi ɗan maraƙi allazi saka hula kuma Samiri, wanda Samiri ya ƙera muku shi ilahan, ya ce muku shine ubangijinku. To kuka riƙe shi min ba'dihi, bayan ai Musa, ai ba'da zahabihi, bayan tafiyarsa zuwa ga wannan ma'alƙawarta da Allah ya ce ya zo. Wa antum, ku kuna masu zalunta kanku, bittikhazihi, da riƙon wannan wato wannan gunkin da ya ƙera muku, liwad ikumul ibadata, saboda ajiyewa ku ibada fi gairi mahalliha, a wani bigiranta. Alhamdulillah.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Ba nan ne ba. Nan ne su ne.
وما
Ina ne su ne?
ثم عفونا.
Shi kenan. Salatul Fati uku.